كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ubangiji ce ka da abi ali fir'auna wallazina min qablihim, wato kamar dai al'adar ala fir'auna da waɗanda suke kafin su, iyalan fir'auna da waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Wato su mutanen fir'auna da waɗanda suke kafin su kafaru bi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah, fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Ubangiji ta'ala ya riƙe su da zunubin su. Inna Allah qawiyyun shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala qawiyyun mai ƙarfi ne, shadidul iqab mai tsananin uquba ne game da wanda ya dace a yi masa hakan. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Zalika abin da aka ambata a baya, saboda Allah madaukakin sarki lam yakun mughayyiran ni'ma, da dai bai zama mai musanya wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin da ya ni'imtar da ita kan mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su ne suka canza abin da yake tattare da su. Abin nufi in mutane suna cikin ni'ima, babu yadda za Allah ya zare ni'ima ya hada su da wahala, sai in su ne suka canja daga halin da suke cikin kirki suka kuma ayyukan barna. Da suna adalci suka zama azzalumai, da suna da amana da riƙon amana sai suka zanto ba su da riƙon amana, ba su da gaskiya. Da suna da gaskiya sai suka zanto ba su da gaskiya. To in suna cikin ni'ima sai Allah ya musanya wannan ni'imar da wahala da halin kakanika yi da kunci na rayuwa. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Kuma lalle shi Allah ta'ala mai ji ne dangane da maganganun mutane, sannan alim masani ne dangane da ayyukansu. Allah ya sake cewa kada bi ali fir'auna wallazina min qawlihim, kamar al'adar mutan fir'auna da waɗanda suke kafin su, kazzabu bi ayati rabbihim, sun kafircewa ayoyin ubangijinsu, sun karyata ayoyin ubangijinsu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka hallaka su saboda zunubinsu. Wa aghraqna ala fir'aun, muka dulmiyar da mutan fir'auna wato ainihin a cikin ruwa muka halakar da su. Wa kullum kanu zalimin, kullun kowane ɗaya a cikin fir'auna da waɗanda suke kafin su na kafirin da suka shuɗe a baya, kanu zalimin, sun kasance azzalimai. Ma'ana zalunci dama shine sanya abu ba inda ya dace ba. Duk wanda ya sanya ibada ba inda ta dace ba to ya zama azzalimi kenan. Wannan ya zama shirka kuma ya zama kafirci. Shi yasa Allah ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimai. Dan azzulmu shine wada'u shay'i fi ghairi mahalli, sanya abu ba inda ya dace ba. Waɗannan ayoyi guda biyu da suka yi kama da juna, me ake nufi da su? Kada abi ali fir'auna wallazina min qawlihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Aka kawo wata aya a tsakiya, sannan a gaba kuma aka ce kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna al fir'aun wa kullun kanu zalimin. Malamai suka ce abin da ake nufi shine abin da ya sami Qurayshawa a yaƙin Badar na kashe mutum 70 da riba ce 70, nau'i ne na azaba. Wato azabuhum kama asaba ala fir'aun, wani nau'i ne na azaba irin wanda ya shafi mutanen fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suke kafin su. Ma'ana dulmiyar da su da aka yi a cikin ruwa azaba ce, kamar yadda su kuma kashe waɗannan su ma azaba ce. Adawa da aka yi tsawa suka mutu azaba ce, waɗanda aka ɗauki garin su aka kifar mutanen annabi Lutu su ma azaba ce. Azaba ce ko da nau'ikanta sun zama daban-daban, kala kalar azabar ya zama daban, amma kuma da sunanta mai azaba. Yanzu da aka ce an yanke wa mutum hukuncin kisa, kila fille kansa takobi, Kisa ne. Harbe shi da bindiga kisa ne. A yi hangin ɗin shi, wato a rataye shi, shi ma menene? Duk dai abin sunansa kisa. Sai dai idan kana neman ƙarin bayani sai ka tambaya ta wace hanya aka kashe shi, shine sai a ce maka an rataye shi ko an sare shi ko an harbe shi ko an tilasta masa ya sha guba ko an ƙyale shi da yunwa har ya mutu. Duk waɗannan nau'in hanyoyi ne na yin kisa. To ko kuma haka azaba azaba ce. Idan Allah madaukakin sarki ya baiwa musulmai nasara akan kafirai, suka karkace kafiran, suka ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, azaba ce. Ina fata an fahimta. Dan Allah ce qatiluhum yu'azzibuhum Allah bi aydikum, ku yaƙe su, Allah na son yi musu azaba amma da hannayenku. Hannayenku ne makamashin azabar, ba iska irin ta adawa ba, ba tsawa irin ta samudawa ba, ba ambaliyar ruwa irin ta mutanen annabi Nuhu ko ta Fir'auna ba. A'a, hannayenku su ne makamashi na azabar. Yu'azzibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Abinda da nake so in kai gare shi shine abin da aka yi wa Qurayshawa azaba ce, irin yadda abin da aka yi wa mutanen Fir'auna azaba ce, sai dai azabar waɗannan an yi musu ta hanyar dulmiyar da su a ruwa, wancan kuma kaza. To shi yasa sai Allah ce kada abi ali fir'auna. Abin nufi abin da ya samu Qurayshawa kamar irin abin da ya shafi mutanen Fir'auna ne, wallazina min qablihim, da ragowar kafirai da suke kafin su. An gane ko? Kafaru bi ayati llahi, kafir cewa Allah suka yi. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya danke su wato ainihin da azabar su. To kuma sai aka sake maimaitawa kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. To da aka maimaita ayar sai waɗansu malamai suka ce ya zama maimai ba tare da wata fa'ida ta fili da za a iya hangowa ba. Ma'ana abin farko shine abu na biyu. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin farko daban, abu na biyu daban. Domin da aka ce kada abi ali fir'auna ana nufin ayyukan da su suka yi mutanen fir'auna. Ayyukan da suka yi shine kafircewa Allah, yin bauta ga wani wanda ba Allah ba. To kamar yadda mutanen fir'auna suka yi na bauta wani ba Allah ba, haka su ma Qurayshawa suka yi. Wannan kadabi ali fir'auna na farko kenan. Shi yasa aka ce kafaru bi ayatin lahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Amma kadabi ali fir'auna na biyu kuma azabar da aka yi musu sakamakon ayyukan da suka yi. Kaga ali fir'auna a karan fari hum fa'iluna, ali fir'auna a karo na biyu hum maf'uluna. A can su fa'il ne, a nan gurin kuma su menene? Maf'uli ne. Kaga ya sha bamban da juna. Ashe ba maimai akai ba. Ma'ana irin yadda mutan fir'auna suka kafircewa Allah, haka Qurayshawa suka yi. Wannan shine kadabi ali fir'auna wallazina min qawlihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Sannan kuma a can na biyu irin yadda Allah ya azabtar da mutan fir'auna, haka kuma ya azabtar da Qurayshawa a yaƙin Badar. Shine kadabi ali fir'auna wallazina kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. Ina jin wannan ya fito fili. In wannan bai fito fili ba, akwai fuska ta biyu da malamai suke faɗa. Fuska ta biyu da malamai suke faɗa in wannan bai fito fili ba, suka ce fuska ta farko Allah ce kafaru bi ayati llahi, ma'ana da wuri na farko da wuri na biyu dukkan su fa'iluna ne ba maf'uluna ba. Irin yadda Qurayshawa suka kafirce ma Allah, haka mutan Fir'auna suka kafirce wa Allah a wurin farko kenan. Haka a wuri na biyu irin yadda Qurayshawa suka kafirce wa Allah, haka Fir'auna da suke kafin su suka kafirce wa Allah. Sai dai a can gurin sun kafirce ta hanyar kafaru bi ayatin lahi, a nan gurin sun kafirce ta hanyar kazzabu bi rusul, kazzabu bi ayati rabbihim. Can gurin kafaru, nan gurin kome kazzabu. Kaga a cikin alkufur shine ban yadda ba, amma at-takzib ƙarya ne. Kaga akwai bambanci tsakanin laifi na farko da kuma laifi na biyu. Ma'ana kafiran yau sun yi tarayya da Fir'auna da mutanensa da kafiran da suke a da wajen kafirci, sannan sun yi tarayya da su wajen mai takzibur rusul. Haka waɗansu malaman suka ce. Akwai fuska ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, amma lokaci ba zai yi ba, sai dai mu takaita akan wannan dan sun fi fitowa fili. Ubangiji ya ce